Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Sarki Badaruzzaman na da mayaƙa kimanin dakaru miliyan 1,000. Saboda yawan waɗannan mayaƙa nasa ne ake tsoron tsoro tsakaninsa da Sarki Malhat. A tsakaninsu kowa na girmama kowa, domin idan tsautsayi ya sa yaƙi ya ɓarke, babu wanda ke da tabbacin cewa zai iya samun nasara. Ana cikin wannan zaman lafiya ne sai wata rana Sarki Malhat da Sarki Badaruzzaman suka fito rangadi a lokaci guda ba tare da sanin juna ba. Ba zato ba tsammani sai suka haɗu a tsakiyar iyakar ƙasashensu, inda waɗansu fatake suka zo suka kafa ɗan ƙaramin gari wanda ba a san da shi ba. Shi da wannan gari bai fi wata 3 da kafuwa ba, amma sai ya zamo mai albarka da yalwar arziki, domin akwai albarkar ƙasa ta noma a wajen, sannan akwai manyan bishiyoyin katako bila adadin. Dabbobi kuwa kamar shanu, awaki da kaji ga sunan birjik ba adadi. Kai, a taƙaice dai duk ranar da kasuwar garin ke ci sai mutum ya rantse cewa a cikin birnin Hindu yake, saboda yawan jama'ar da ke taruwa ana hada-hada a cikinta. Yanda Sarki Malhat da Sarki Badaruzzaman suka yi arba da wannan gari mai albarka, sai kowannensu ya nuna cewa ai wannan gari a cikin ƙasarsa yake. Abu dai kamar wasa har sai da ta kai su ga yin gardama. A ƙarshe kuma rai ya ɓaci, aka rabu baran-baran akan sai dai a yaƙi, mai ƙarfi ya karɓi gurin. Bayan Sarki Malhat ya dawo gida daga wannan rangadi, sai ya kaɗaita da Sarkin Yaƙi Kumar domin su tattauna akan wannan yaƙi da ya taso a tsakaninsu da Sarki Badaruzzaman. Da farko sai Sarki Malhat ya dubi Kumar ya ce, "Ya kai dirkar birnin Hindu, yanzu wace dabara kake ganin za mu yi domin mu sami nasara a wannan yaƙi? Ka sani cewa dole ne mu yi taka tsantsan domin yaƙi ne mai haɗarin gaske. Da farko dai duk yadda za a yi ba na son a ƙona ko da kaza guda a cikin wannan sabon birni. Lallai ina son na mallaki komai na cikinsa. Abu na biyu shine in dai mun ci wannan yaƙi, ina son a kawo min dukkanin 'yan matan da ke cikin birnin Baitul Hazar, a killace mini su a waje ɗaya." Yayin da Kumar ya ji wannan batu sai ya ajiye zuciya ya ce, "Ya shugabana, ka sani cewa ni ƙifaɗi ne kuma ban taɓa jin tsoro ba. Kamar yadda na kasance mai biyayya a gare ka bayan sama da shekaru 20, wannan karon ma zan ci gaba da biyayya a gare ka. Ina tabbatar maka da cewar za mu sami nasara a wannan yaƙi, kuma ba ma wannan sabon mitsitsin garin ba, birnin Baitul Hazar ma gaba ɗayansa sai ya zamo naka. Ina mai maka albishir cewa a cikin kwana 10 za mu ci birnin Baitul Hazar da yaƙi. Abin da nake so da kai kawai ka bani dakarun yaƙi guda miliyan 1 cal." Ko da Sarki Malhat ya ji wannan batu sai ya murmushi ce, "Haba dirkar Hindu, ai kai ne da ragamar mayaƙana sai da kai da su. Ni na mamakin ma yadda za ka tunkari dakaru miliyan 100,000 da dakaru miliyan 1 kacal. Ko da yake ba na haufin basirarka da hikimarka, tabbas za ka iya yin duk abin da ya fi haka ma. Lallai ina takama da kai, ya kai zaki uban dawa, kai ne sa gudu maganin ki gudu, kai ne gobara daga kogi baki da magani." Kurjin wannan kirari sai Kumar ya tuntsire da dariya, shi ma Sarki Malhat ya kama dariyar. Suka rungume juna har zuwa tsawon lokaci. Daga can sai Sarki Malhat ya daina dariyar, ya janye jikinsa daga na Kumar. Suka fuskanci juna sosai ya ce, "Ya kai sarkin yaƙi, yau shekara 20 kenan kana kare ƙasata da mulkina game da tsaron lafiyata da dukiyata. Baka taɓa ha'inta ta ba, haka kuma baka taɓa ƙin umarnina ba. Amma har yanzu ban taɓa saka maka da wani abu mai muhimmanci ba wanda har ka mutu ba za ka manta da shi ba. Gashi baka da mata kuma baka da magaji. Bare na sa a yi musu kyauta ta bajinta irin wacce ba a taɓa yin kamar ta ba. Yanzu na yi maka izini ka faɗi duk abin da kake so a cikin duniyan nan, in dai ina da shi zan baka. Koda kuwa abin ya kasance ruhina ne saboda tsantsar ƙaunar da ke tsakaninmu. Sada Sarki Malhat ya zo nan a zancensa sai idanun Kumar suka ciko da ƙwalla ce, Ya shugabana, hakika na san cewa za ka iya bani abin da ya fi ruhin kama, amma ni bana buƙatar komai gare ka face abu guda. Wani abu kuwa ba komai ba ne face zaɓa mini matar da zan aura a rayuwata. Yanda Sarki Malhat ya ji wannan batu sai ya bushe da dariya ya ce, shikenan, ni kuma na ɗauki wannan alƙawari kuma na tabbatar maka da cewar zan zaɓa maka matar da duk inda ka shiga a duniya sai an yi zancenta. Da wannan furuci ne suka yi salama, kowa ya tafi zuwa makwancinsa. Bayan kwana 3 da faruwar wani al'amari, sarkin yaƙi Kumar ya kwashi dakarun yaƙinsa guda miliyan 1 ya tafi da su zuwa bakin iyakar birnin Hindu. Tun kafin su isa bakin iyakar suka hango tsubin waɗansu abubuwan baƙaƙe tamkar ƙwari sun cika dajin. Iya hangen mutum bai isa ya ga ƙarshen su ba. Kumar da dakarunsa suka ci gaba da tunkarar iyakar har suka iso dab. Kawai sai suka ga ashe waɗannan baƙaƙen abubuwan ba ƙwari ba ne, dakarun yaƙin Sarki Badaru Zaman ne. Dukkaninsu a sanye cikin baƙin sulke da baƙin kwalkwali. Kai komai na jikinsu baƙi ne siɗik, kuma duk sun rufe fuskokinsu da baƙaƙen rauna, idanunsu kawai ake gani. Yadda dakarun Kumar suka ga yawan abokan gaba sai suka firgice kuma suka ɗimauce. Wasu suka kama fitsari a wando, wasu kuma jikinsu ya kama kirma, wasu kuma sai suka yanke shawarar su sulale su gudu. Don haka sai suka fara ja da baya. Kuda sarkin yaƙi Kumar ya farga da abin da ke faruwa, sai ta karkare ya kwarara uban ihu gami da dakawa dakarun nasa tsawa ya ce, ya ku mayaƙan birnin Hindu, ku sani cewa na rantse da girman ƙaunar da nake wa sarki, duk waɗanda suka gudu daga filin dagar nan, daga cikinsu sai na bi su ɗaya bayan ɗaya na kashe su. Don haka ku sani cewa kuna cikin tsaka mai wuya, domin gaban ku tsini ne, baya kuma siyaki. Lallai ba ku da wani zaɓi face ku tsaya ku yi wannan yaƙi. Abin da nake so da ku shine kar ku manta da duk abubuwan da na shirya muku a gida kafin mu fito. Idan har ba ku mance da abu guda ba, tabbas za mu sami nasara a wannan yaƙi. Wata sa'a da aka yi wannan sansani na yaƙi bai zamo an sanya wannan sabon birni a tsakiyarsa ba. Hasali ma rantsewa za ka yi ya zuwa ɗan wani daji. Asali ma ratsewa za ka yi ya zuwa ɗan wani daji wanda ke nesa da birnin. Sarkin yaƙi Kumar ya dubi dakarunsa ya ce, ina yi muku tuni da cewa kada ku yi yunƙurin komai face na ba ku umarni. Gama faɗin hakan ke da wuya sai aka bai wa 'yan baka umarnin cika aiki a can ɓangaren abokan gaba. Wato dakarun Sarki Badaru Zaman kaico aikuwa nan take sararin samaniya ta cika da kibau, kai ka ce ruwan saman su ake yi. Kuda dakarun Kumar suka hango ruwan kibau na shirin zubo musu, sai suka yi sauri suka fidda waɗansu irin garkuwoyi masu ƙwarin gaske suka rufe jikinsu. Na fa kibiyoyin abokan gaba suka yi ta zubowa kan garkuwoyin suna kakkarewa. Sai da aka sami kusan rabin sa'a ana harbo kibiyoyin sannan aka tsaya cak. Tsayuwar su ke da wuya sai shugaban dakarun abokan gaba ya baiwa mayakansa umarni su afka dakarun Kumar. Aikwa nan take suka bazamo dawakansu a sukwane suna ihu da ruri mai firgitarwa gami da ɗaga makamansu sama. Sai dai kaga rana ta haskake ƙarafa suna ƙyalli da kashe idanu. Kash, rashin sani ya fi dare duhu, inda waɗannan mayaka sun san irin mugun tanadin da dakarun Kumar suka yi musu da ba su taso ba. Ashe dakarun Kumar sun tanaji dogon itatuwa waɗanda aka fere su aka yi musu tsini a ƙarshen su. Sai da mayaƙan suka zo dab da su sannan suka ɗaga dogayen itatuwan suka rinka tsira dawakan. Sai da kaga doki ya tirtsire sama yana ruri, sannan ya faɗi ƙasa ya kayar da mayansa. Nan fa aka yi ta shirgawa abokan gaba ɓarna, aka yi ta cinikin rayuka kamar ɓarkewar annoba. Nan take aka kashe mahayan sama da mutum miliyan 20. Ko daga naka sai waɗansu suka riƙa kaɗa linzaman dawakansu suna koma da baya. Ganin hakan ne ya sa sarkin yaƙi Kumar ya ba da umarnin a afka abokan gaba. Wohoho, nan fa dakarun Kumar suka fito sabon samfur na yaƙi. Wohoho, nan fa dakarun Kumar suka fito da sabon samfur na yaƙi. Domin a lokaci guda 'yan baka, mahaya, 'yan mashi da 'yan ƙasa suka ruga kan abokan gaba, kowa na aikinsa. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce bala'i ba a sa masa rana.
Hakika a wannan rana an yi asarar miliyoyin rayuka, domin sai da aka kashe dakarun Sarki Badaruzzaman sama da miliyan 200. Duk yawan nasu sai ya tashi a banza, domin mutum miliyan 1 sun zame musu alaƙaƙai. Kamar yadda Kumar ya kintata, haka al'amura suka kasance, wato da wuya ta wuya sai dakarun Sarki Badaruzzaman suka rinka cika wandonsu da iska suna mamakin suna gudu. Shi kansa Sarki Badaruzzaman ya yi matuƙar mamakin yadda aka sami nasara a kansa. Duk da yawan dakarun nasa, shi kansa ya so ya gudu, amma sai damar hakan ta kuskure, har sai da sarkin yaƙi Kumar ya riske shi a cikin gidansa. Yayin da Badaruzzaman ya ga cewa ba shi da wani zaɓi face ya kare kansa, kawai sai ya zara takwabi ya yi kan Kumar, suka fara azababben yaƙi. Hakika duk inda ake neman gwarzo kuma jarumi, Sarki Badaruzzaman ya kai. Lokacin da su Kumar suka ritsa Sarki Badaruzzaman sun kai su 1000, shi kuwa shi kaɗai ne a cikin turakar. Don haka sai Kumar ya ce da dakarunsa kada wanda ya yunƙurin taɓa Sarki Badaruzzaman, a bar shi shi da shi kawai. Sai da suka shafe sa'a guda coro suna wannan faɗa, har ya zamana Badaruzzaman ya sami nasarar yankan Kumar a dantsansa na hannun dama. Ko da Kumar ya ga jini a jikinsa sai ransa ya ɓaci, ya ƙara himma. Nan nan ya shammaci Badaruzzaman, ya yi ta masa mugayen kai har takwabinsa ta suɓuce daga hannunsa. Cikin zafin nama ya take shi da ƙafa, ya ɗaga takwabi sama zai tsire shi a ciki, kawai sai aka ji wata mace ta ƙwala ihu. Nan take wata ƙofa ta buɗe, sai ga wata budurwa kyakkyawar gaske ta rugo da gudu daga cikin ƙofar tana kuka. Da zuwa sai ta faɗa kan Sarki Badaruzzaman tana kakkare shi, ta dubi Kumar ta ce, "Ya kai wannan gwarzon mayaƙi, ina mai roƙonka da ka yi wa mahaifina rai. Yaƙi dai kun samu nasara a kanmu, idan dukiya kuke da buƙata akwai ta jingim a cikin gidan nan, ka kwashe ta duka ka tafi. Ni dai burina shine ka bar mu da ranmu." Duk da cewa tausayi ya kama Kumar, sai ya dubi Badaruzzaman ya ce, "Ba na buƙatar dukiyarka, abinda nake da buƙata na riga na same shi, ba komai bane face wannan birni naku. Na amince zan kama mahaifinki, na haɗa shi da sauran dukkanin 'yan matan birnin nan na kai wa sarkina, domin akan umarninsa nake." Yayin da Badaruzzaman ya ji wannan batu na jarumi Kumar, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya dubi 'yarsa ya ce, "Ya ke Malina, ki sani cewa ni sarki ne mai daraja wanda ya shahara a duniya. Tabbas abin kunya ne a ce an shigo har ƙasata an ci ni da yaƙi, har ma an kama ni a matsayin bawa an tafi da ni. Bugu da ƙari, ke kaɗai ce 'yata a duniya, kuma babu abin da nake so sama da ke a rayuwata. Ba zan iya buɗe idanuna na ganki a cikin ƙasƙanci ba, alhali ina numfashi a doron ƙasa. Ya ke 'yata, ki gafarce ni, domin ya zama wajibi na sallama rayuwata, domin ba ta da sauran amfani a gare ni, tunda an ɗauke min dukkan farin ciki na." Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Badaruzzaman ya sa hannunsa a cikin rigarsa ya fiddo da wata sharɓeɓiyar wuƙa. Ya daɓa ta a ƙirjinsa, nan take jini ya yi tartsuwa ya ɓingire ƙasa matace. Ko daga nan haka sai Malina ta rusa ihu, ta tsuguna a gaban gawar Sarki Badaruzzaman ta fashe da kuka. Tana cikin hakan ne Kumar ya fiske ta daga kan gawar da ƙarfin tsiya, ya saɓa ta a kafaɗarsa ya fice daga cikin turakar tana shure-shuren ƙafa da ihu. Sauran dakarun kuwa suka rufa masa baya, aka fice aka bar gawar Sarki Badaruzzaman kace-kace a cikin jini.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.